Farfaɗo da shirin horas da sana'o'in hannu a ƙarara na ɗaya daga cikin muhimman nasarorin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad ta samu cikin shekaru 4 da suka gabata. Kafa hukuma ta musamman don kula da wannan ɓangare da gwamnan ya yi ya dai ba da damar farfaɗowa da cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu da ma kafa wasu sabbi a sassa daban-daban na wannan jiha, inda kawo yanzu aka baiwa matasa maza da mata aƙalla 40,000 horo ta ɓangaren sana'o'in hannu daban-daban. Wannan dai buki ne na musamman aka shirya don yaye waɗannan matasa da suka kammala karɓar horon cikin nasara daga yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. An dai gabatarwa matasan da takardun shaida da kuma kayayyakin da za su kama sana'o'in da suka koya ba tare da wani jinkiri ba. Waɗannan sana'o'i dai sun ƙunshi aikin kafinta, ɗinki, saƙa, sana'o'in cikin gida, na'urar kwamfuta, gyaran wayar tafi da gidanka da dai sauransu.
Halinka ne wannan dodo. Allah ja zamani.
Gwamna Bello Muhammad, wanda ya jagoranci wannan biki, ya ce wannan wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnatin suke yi na rage matsalar rashin aikin yi, musamman tsakanin matasa, da kuma bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Ya buƙaci matasan maza da mata da su kyakkyawan amfani da wannan dama da suka samu.
Dama abin da ke kawo matsaloli ga matasa shine rashin aikin yi. Sannan kuma Bahaushe ya ce ka koya ma mutum kamun kifi, kada ka yi zaman bashi kifi. Domin idan kana bashi kifin nan safe duk bai san wahalar da zai yi ba ya same shi. So idan babu ka, ya za shi bai iya kama kifin nan, ya shiga cikin matsala.
Don farko a jawabinta, mai baiwa gwamna shawara a hukumar kula da lamuran koyar da sana'o'in hannu ta jihar Zamfara, Hajiya Aslam Aliyu, ta bayyana ƙwarin gwiwar cewar da irin kyakkyawan horo da waɗannan matasa maza da mata suka samu, za su iya gogayya da takwarorinsu a ɓangarorin da suka koya.
Ni wannan daga zaɓen, wallahi alhamdulillah, domin ya bani dama in shiga kotun local government in raba muku kayan ku, in tabbatar da an ba ku, kuma ina roƙon ku kar ku sayar.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan shiri sun zanta da manema labaran NTA.
Kafinta na koya. Na ji sai sosai ga rayuwa ta, don kamin in iya na wahala. Amma kuma na iya, kuma na ji daɗi yanzu.
Mataki na gaba, an ce in dogara da kaina kenan. In ta cikin matasan da ka azama gwamnati nauyi ko suna ganin laifin gwamnati bata masa ba. Ni yanzu an bani wani kamar an sal'ahar da ni gandu kenan.
Dan bara ne an ka ɗauke mu. To tun bara ɗin nan kuma wallahi ina nan ina cin fa'idar ɗinki. Wallahi na gode, na gode, Allah shi ƙara buɗi mafi alheri, Allah ya taimake shi, Allah ya nuna musu ya zarce.
A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Bello Muhammad ya ƙaddamar da wani katafaren sabon ofishi da mai bada shawarar ta musamman a hukumar kula da koyar da sana'o'in hannun ta jiha, Hajiya Aslam Aliyu, ta gina ba da jimawa ba. Jamilu Ibrahim Gusau.